Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Bai San Jini Ba, ci gaban Indo a Birni kashi na huɗu. Wanda muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Gabaki ɗayansu cikin tashin hankali suke kallon Momi, musamman Mustapha da yake jin ba zai iya rabuwa ba, ba zai iya rayuwa babu Indo ba. Habib kuwa suman tsaye yana jin maganar mahaifiyar tasu kamar saukar aradu. Juya kawai Habib ya fice daga falon ganin hawaye na neman zubo masa. Indo kuwa tuna hawaye ya wanke mata ta fuskar, kuka take har da shashsheka. Abin da take gudu kenan shi yasa ta ki dawowa, an ta da ta tilasta mata dole sai ta dawo. Yanzu ga irin ta nan. Jan akwatinta kawai ta shige bedroom ɗinsu. Mustapha kuwa ran shi idan ya yi dubu to ya ɓaci. Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, ya dubi Momi ya fara faɗin mata maganganu. Da farko kin min auren dole, kin sani kin sa na amshi matar da ban taɓa son ta ba a matsayin matar aure na, na kuma yi miki biyayya na amshe ta a matsayin ki na mahaifiyata. Duk da raina baya son ta, sai gashi yanzu na yi tozali da matar da nake so na aura a matsayin zaɓi na. A karo na biyu kin ce baki yarda da hakan ba. Anya kuwa Momi wannan karan zan iya yi miki biyayya? Anya Momi ina son ta fiye da yadda nake son komai na rayuwata. Ina son ta fa fiye da yadda nake son komai na rayuwata, ciki kuma har da numfashina. Na daɗe da soyayyar ta cikin raina. Me yasa za ki tarwatsa soyayyar shekara da shekaru? Kar ki yi wannan ɗaukan alhakin Momi domin. Saukar marin da ya ji ne ya sa shi ya yi ƙasa, ya kasa ƙarasa maganar da ya niyya, yana duban Momi da jajayen idanun nasa, wacce ta sauke masa mari. Magana Momi ta fara yi cikin tsawa, wadda ya sa Sharifa fashewa da kuka tana duban Momi. Na isa da kai shi ya sa na yi maka katanga tsakaninka da ita, kuma dole ka min biyayya. Idan kuma ka ce ba za ka min biyayya ba, to ka je babu ni babu kai, kar ka sake takowa inda nake har abada. Ɓace min da gani. Bai ci wa Momi komai bai taka ya haura saman bedroom ɗin su Indo, ya shiga ya same ta tana zaune ƙasan tiles sai riskar kuka take har da majina. Sunkuyawa ya kamo kafaɗarta ya ɗaga ta tsaye sannan ya kama hannunta yana ƙoƙarin jan ta su fita. Ƙwace hannunta take ƙoƙarin yi amma ina, Mustapha ba riƙon wasa ya mata ba, janta kawai yake tana cijewa har suka isa gaban Momi. Hannunsa riƙe da na Indo ya tsaya gaban Momi yana kallonsa, yana kallonta. Indo kuwa tsabar tsoron Momi rufe idanunta ta yi tana jiran ta ji saukar duka ta ko'ina. Magana ya fara yi cikin tsantsar ɓacin rai. Gani ga Indo a gaban ki Momi, zan ƙara maimaita miki a karo na biyu. Ina son ta, ina son ta, ina son ta. Ina kuma fatan mu kasance ƙarƙashin inuwar aure ɗaya. Kar ki rusa mana farin cikin mu Momi, na roƙe ki dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ki bar mu muna tsantsar son junanmu. Soyayyar mu daɗaɗɗiya ce, dan Allah Momi. Ki ƙyale mu da farin cikin mu. Cikin sauri Indo ta buɗe idonta, jin maganar Mustapha kamar sauka aradu cikin kunnuwanta. Da ƙarfi ta fusge hannunta daga nashi, tana mishi kallon mara hankali. Cikin fusata da ɓacin rai Indo ta fara maida Mustapha martani. Me kake cewa? Muna son junanmu, kai waye? Ba dai da Indo ba, domin kuwa ni ba na son ka, na tsane ka, ba zan kuma taɓa son ka ba har abada. Daga yau kar ka ƙara kirana da sunan masoyiyarka, domin sunan nan bai dace da mugu irin ka ba. Duk duniyar nan babu mutumin da na tsana sai kai a rayuwata. Tsagaitawa Indo ta da maganar tana duban Momi cikin ido cikin ido kafin ta ci gaba da cewa, ba sai kin yi wa ɗanki baki ba Momi, babu alaƙar auren da za ta shiga tsakanina da shi. Momi, ko da a ce kina son na auri ɗanki ba zan yarda na aure shi ba, domin kuwa na tsane shi ba tsanar wasa ba. Ki yi haƙuri ki gafarce ni idan har magana ta ta ɓata miki rai. Na sanar da ke haka ne kawai domin ki daina zagin ɗanki. Na san kuma shi ma kanshi Yaya Mustapha ƙarya yake, ba so na yake ba.
Mustapha tsayawa yana kallon Indo tamkar wani gunki, domin kuwa jin maganar ta yake tamkar tatsuniya cikin kunnensa. Momi kuwa hamdala ta yi a fili da ya kasance Indo ba ta son ɗanta. A fili ta furta cewa kin taimaki kanki da kika yanke wa kanki hukunci, domin kuwa ɗana ya fi ƙarfin jakar ƙauye irinki wacce ta gagari iyayenta har sai da suka dangana ta da iyayen wasu. Dariya sosai Mustapha yake tamkar wani sabon mahaukaci, abin da bai cika yi ba cikin tarihin rayuwarsa, wato yawan dariya, yana duban Indo ya ce, "Ƙarya take Momi, tana so na cikin ranta, duk duniyar nan babu wanda take so sama da ni cikin rayuwarta. Ki duba cikin ƙwayar idonta za ki ga zallar soyayya ta cikinsu. Kar ki cuci kanki Indo ta hanyar haramtawa kanki abin da kike so. Idan kuwa kika yi wannan kuskuren to tabbas za ki dasa wa zuciyarki babbar cuta. Na tabbata ni ne duniyarki, ni farin cikinki, ni ne kuma mafarkinki. Girgiza kanta Indo take yi kamar wata ƙadangariya tana dubansa kafin ta ce, "Ƙarya kake, babu wata soyayyarka a tattare da ni, sai tsantsar ƙiyayyarka, na kuma fara furta maka ita daga yau, na tsane ka, na tsane ka." Tana gama faɗin haka ta haura step ɗin da gudu tana sakin wani kuka mai cin zuciya. Dadi da ya daɗe a tsaye bakin falon yana sauraron su, ba su san da zuwan shi ba. Ya juya ya koma waje domin baya buƙatar samsam ya ji wannan abin da ya faru tsakaninsu. Yana lura da take-taken kowa kuma insha Allahu ya kusa maganin matsalar. Shi ma Mustapha juyawa ya cikin mugun ɓacin rai yana haɗa hanya cikin layi tamkar mashayi ya fice daga falon. Cikin ikon Allah kuwa bai lura da Dadi da yake zaune a comfort ɗin gidan ba har ya fice. Dadi yana masa kallon tausayi. Momi kuwa ko a jikinta ta samu waje ta zauna tana hamdala. Indo ba ta son ɗanta, yanzu hankalinta ya kwanta, saura kuma ta san yadda za ta yi ta kore ta daga cikin gidan ko ta ƙarfin tsiya ne. Sharifa tashi ta yi ta haura step ɗin tana hawaye ta bedroom ɗinsu, rubda ciki ta yi ta sami Indo sai rusar kuka take tare da sauƙi ajiyar zuciya. Magana Sharifa ta soma mata. Me yasa za ki ƙaryata soyayyarki? Bayan gashi nan soyayyar tana cikin idanunki ana ganin su. Duk wanda ya san ki a cikin garin da Sina ya san kina son Mustapha sosai kuma so na gaskiya, kuma har yanzu kina son shi. Kar ki cuci kanki. Indo, ki amshi soyayyarsa. Na tabbata za ki samu kulawa domin shi mutum ne mai daraja. Abin da yake so bai iya son abin da idan yana son shi ya ɓoye ba. Ya iya komai, ya iya komai. Don haka ya iya adana soyayyarki ne bai taɓa furta miki ba. Kike ganin shi kamar mugu. Na tabbata ya Mustapha yana miki mahaukacin so. Na hango soyayyar gaskiya cikin idanunsa. Please ki bashi dama don Allah ko sau ɗaya ne. Tashi Indo tai tana goge hawayen idonta tana duban Sharifa cikin muryar kuka ta ce, "Ki daina wannan zargin cikin ranki, ni babu soyayyar Mustapha cikin zuciyata. Na daɗe da manta shi cikin babin rayuwata. Da kike maganar cewa yana min soyayya gaskiya, wannan zancen naki ba gaskiya ba ne. Mustapha baya sona. Baya sona domin kuwa da soyayyar gaskiya yake min, da ya so ni tun ina 'yar ƙauye, da ya kawo min gyara cikin rayuwata, amma duk bai yi hakan ba, sai ƙyama da tsangwama da ya dinga nuna min mugunta kala-kala. Ya nuna min haka, zagi iri-iri ya min. Hakan shi kike kira da soyayyar gaskiya? Tabbas na so Mustapha a baya, amma a yanzu na tsane shi. Na tabbata yanzu ma akwai abin da yake buƙata a jikina ne. Shi yasa ya shiryo min wannan yaudarar, da zarar kuma ya samu abin da yake buƙata zai yi watsi da rayuwata. Dan Allah ina roƙon ki Anti Sharifa. Ki daina shiga lamarina da Mustapha domin ni na san abin da yake baki sani ba game da shi. Dan wanki macijin sara Kano ke ne, lumbu-lumbu ne shi, wutar ƙaiƙayi. Da haka ki ƙyale maganar haka ta wuce. Shiru Sharifa ta yi sai can ta ce, "Shikenan na ƙyale ki, sai dai ina son na baki haƙuri game da abubuwan da Momi take miki." Dakatar da Sharifa Indo ta yi ta hanyar cewa, Ba sai kin bani haƙuri ba, duk abin da momi ta min ta kai ta min, tana da iko da ni, don haka ban damu ba don ta zage ni. Shiru Sharifa ta tana jingina kanta da jikin bed ɗin, tana jinjinawa ƙurin Indo wanda lokaci ɗaya Allah ya bata shi. Ta tabbata da sanda Indo take indanta ne sai ta rama zagin da momi ta mata, sai kuma gashi yanzu cikin ikon Allah har a zagi Indo ta ƙyale. Lallai Ubangiji shine mai gyara bawansa a duk sanda ya so. Komawa Indo ta yi ta kwanta tana ci gaba da zubar da hawaye cikin ƙunar zuciya. Habib kuwa cikin fushi ya shiga fat ɗin nasa. A falo ya samu Hasina ta shirya abinci a dining, ta sha wanka cikin ƙananan kaya tana jiransa. Da sauri ta tashi tana cewa, "Sannu da dawowa sweetie, gaskiya ka jima da yawa. Har na fara gajiya da jiran ka fa, ina shirin kiran ka sai ga shi ka shigo." A taƙaice Habib ya ce, "Eh, na shiga fat ɗin momi ne shi yasa na ɗan jima." Yana maganar yana shigewa bedroom ɗinsa. Tsayawa Hasina ta tana dubansa cikin mamaki domin ba haka ya saba shigo mata cikin gida ba. Da fara'a yake shigowa har ma ya rungume ta, yanzu kuma ta ga saɓanin haka, ya shigo mata rai ɓaci. Bin sa ta cikin bedroom ɗin nasa, yana zaune saman kujerar ɗakin mai biyu. Ya jingina kansa ya shiru yana kallon silin. Zama ta kusa da shi ta ce, "Lafiya kuwa sweetie na? Na ga ka shigo cikin ɓacin rai." A taƙaice ya ce mata, "Lafiya lau, babu komai. Amma ba haka ka saba shigowa ba, sai nake ga kamar akwai abin da yake damunka. Please ka sanar da ni don Allah. Ko na maka wani laifi ne mijina? Ba na son ganin ka cikin ɓacin rai." Cikin fara gajiya da tambayoyin Hasina, gashi shi ya tsani idan yana cikin damuwa ake masa magana. Ce mata yayi, "Na ce miki babu komai, ko zan miki ƙarya ne? Babu abin da kika min, kawai dai bana jin happy ne yanzu." Shi kenan to, ga abinci nan na gama, daman kai nake jira, idan kuma wanka za ka fara yi, bari na kai maka ruwa ko? Na ƙoshi, ba zan ci ba, wankan ma ba zan yi ba. Ya faɗa mata cikin ƙaguwa da maganganun nata. Ka ƙoshi, kuma me ka ci da za ka ci? Cikin tsawa ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Kin fara isata da magana malama, na ce miki ba zan ci ba dole ne? Please and please ki ƙyale ni, ba na son damuwa, ki fice min daga ɗaki, na ce ba na buƙatar ki kusa da ni, ko dole ne?" Tashi Hasina ta yi baki buɗe tana ja da baya cikin tsoro, domin kuwa tunda take da Habib bai taɓa mata tsawa ba sai yau. Tambayar kanta take, laifin me ta masa haka da yake mata tsawa. Har ta fice daga ɗakin nasa ta faɗa nata, zama ta yi ta fashe da kuka tana tuhumar kanta laifin me ta yi wa mijinta, sosai take kuka. Domin ta fahimci tunda Habib ya fara son Indo komai yake neman sauyawa cikin gidanta, musamman farin cikin mijinta. Ta san wannan fushin nasa yana da alaƙa da Indo tunda daga gidansu yake, kuma ta san Indo tana cikin gidan. Ya Allah ka kawo min sassauci da farin ciki cikin gidana. Dole na sanar da Indo soyayyar da mijina yake mata, ko zan samu sassaucin ciwon da ke cikin zuciyata. Shi ma ya samu sassaucin nashi. Wannan ita ce kaɗai mafitar da nake da shi. Mustapha kuwa bedroom ɗinsa ya shige yawo fashe-fashe, komai na gilas da ke cikin ɗakin Mustapha sai da ya fasa, tamkar mahaukaci ya dawo yana maganganu.
Akan me za ki ƙaryata soyayyata? Akan me? Ba kya so na why Shatu? So kike ki tarwatsa zuciyata? Me yasa za ki hukunta ni da hukunci mafi muni please? Why? Why Shatu? Kar ki zalunci rayuwata, na san kina so na. To me yasa yanzu za ki ce soyayya ta ƙarya ce? Why? Why?
Tamkar mahaukacin zaki haka Mustapha ya dawo. Rauda jin ƙarar fashe-fashe da ta yi shi ya sa ta nufo bedroom ɗin nasa da gudu. Hannunsa duk ya yanke sai zubar da jini yake, da sauri ta riƙe hannun nasa tana cewa,
Subhanallah, yayi Mustapha lafiya? Me ya same ka? Kai da waye? Kaga hannunka yadda yake jini kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mustapha fuskar Indo yake kallon Rauda, gani yake tamkar ita ce a gabansa. Hatta muryar Rauda ta Indo ta koma masa, rungume ta yi da sauri yana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya soma magana.
Please kar ki ƙara cewa ba kya so na. Kar ki bar ni don Allah, mutuwa zan yi idan kika ƙyale ni. Ina son ki, ke ce rayuwata.
Ya ƙarasa maganar suna zubewa saman bed. Wani mugun daɗi ne ya tsargawa Rauda. Yau Mustapha ne ya furta mata cewa ita ce rayuwarsa. Ƙara ƙanƙame shi ta yi tana jin wani irin farin ciki. Mustapha bakinsa ya haɗe da na Rauda yana aika mata wasu saƙonni marasa misali. Sosai ita kuma take ta saka mai jiki saboda jin daɗin da ta yi, wai yau Mustapha ne yake mata haka. Miƙar daɗi ta cikin hikima da nasara ya samu ya fara aika mata da saƙon da yake son aika mata. Lokacin da Rauda ta fara fuskantar me yake nufi ta fara jin zafi, daga nan ne fa ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Tana kuka amma ina, Mustapha ya yi nisa baya jin kira. Bai san ma me take cewa ba.
Ina son ki Shatu, dan Allah kar ki rabu da ni, wallahi mutuwa zan yi idan babu ke cikin rayuwata. Ina son ki Shatu na. Tun sanda kike da Sina har zuwa yanzu nake tare da ki.
Haka Mustapha yake ta faɗa. Wani irin baƙin ciki ne ya doki zuciyar Rauda, mijinta ne yake saduwa da ita, yake kiran sunan wata. Yunƙurawa ta yi da ƙarfi tana kuka za ta ƙwaci jikinta daga nasa amma ina, Mustapha ya fi ƙarfinta. Duk ihun Rauda sai da Mustapha ya yi abin da zai yi da ita. Bai ƙyale ta ba sai da ya gaji dan kansa, sannan ya murgina gefe yana lumshe idanunsa. Rauda kuwa kuka kawai take na baƙin ciki, ga wani irin mugun zugi da take ji a jikinta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ci mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Ku yi haƙuri sakamakon canjawar yanayin labarin na ɗan ci kai ne shi yasa.